Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 19. Na san a baya na so Munir amma ban shiga irin wannan matsanancin halin ba. Wani irin abubuwa nake ji game da shi, waɗanda ba zan iya fassara su ba. Kenan da ba son Munir nake yi ba? Kenan da shirme nake yi? Yarinta ce ta sa nake ganin kamar son shi nake yi, ƙarshe ya cuce ni. Shi ma dama ba so na yake yi ba, sha'awa ce. Ga shi dalilin abin da ya min ya sa na rasa Abubakar Sadiq. Har aka watse cikin aji ban sani ba. Da yake ni ba ƙawa ko aboki gare ni a makaranta ba, babu wanda ya kula ni. Kasancewar koyaushe cikin ɗaura fuska nake, masu son kula ni ma tuni sun watsar da ni, saboda rashin fuska. Ringin ɗin wayata ne ya dawo da ni daga tunanin da na yi zurfi a cikinsa. Jikina laƙwas na ɗauka, na san Rahama ce, tun jiya take min nacin in je tana nema na. Ba tare da na duba fuskar wayar ba na kai ta kunnena. Muryar da ta yi min sallama ce ta sa na ji na wartsake. Ban san na miƙe tsaye ba ina cewa wa alaikumussalam. Ya ce ina kike ne? Sai na samu kaina da wani jan aji. Ina tambayar wane ne? Da sauri ya ce kina nufin baki gane ni ba ko? Na ce in. Ya ce good, ki faɗa min inda yake sai in zo in same ki. Na ce ban gane ko wane ne ba, ya za a yi in faɗa maka inda nake? Sai kurum ya kashe wayar shi. Take na ji haushin kaina. Mutumin da nake son gani ruwa a jallo amma yanzu na tsaya salo. Da sauri na fita na nufi gida. Ko in biya in ɗauki Shaddad wai ina zaton yana ƙofar gidanmu. Ganin ba shi na juya da sanyin jiki na nufi makarantar su Shaddad na ɗauko shi. Muka nufo gida. Hashim ya kalli Sagir ya ce kai ma ka zo mu je mu uku don mu samu galabarta. Sagir ya ce ni fa shakkar Hafsa nake ji. Ga shi tana bani girma ta kada ta ga za mu matsa mata. Rahama ta ce ka daure ku je, ƙila ganin idonka ta sassauta. Abubakar ya ce ni fa Hafsat na sani tana so na. Dalilin da take faɗin cewa ba zai bari mu yi aure ba shine nake son ji. Sagir ya ce to ku tashi mu je. Suka miƙe yana mitar cewa don miskilanci irin na Hafsa wai ma ni ne bata gane ba yau. Hashim ya ce kai dai wannan abu ya yi maka ciwo. Ka sani ko ƙila bata gane ka ɗin ba ne. Sagir ya ce wannan ya nuna kai kaɗai kake son ta, ita ba ta son ka kamar yadda kake zato. Abubakar ya ce tabbas tana so na, amma ku mu je dai. Misalin ƙarfe 8 na dare Shaddad ya yi barci muna kan tabarma a tsakar gida. Ni kuwa lokacin zuciyata a ƙeƙashe, idanuwana sun bushe. Ina tunanin ina cewa ya Allah, dama haka so yake? Na tashi zaune, na miƙe tsaye, na jingina da bango, duk ban ji daɗi ba. Zuciyata tana tuhumata da cewa ni ce na bar damata. Mai yasa na nuna ban gane shi ba? Sai kuma wata zuciyar ta ce ki daina saka kanki cikin matsala. Ba zai aure ki ba ke da kika yi cikin shege. Na koma na kwanta. Hawaye na sintiri a idona daga gefen idona zuwa kumatuna. So matsala ne, dama ban san Abubakar ba, da ma ban zo Kano ba, da ma ban je bikin Rahama ba. Bugun ƙofar ne ya sa ni na dawo cikin hayyacina. Da sauri na miƙe cike da fatan shi ne, ba tare da na saka takalmi ba na nufi ƙofa. Ban buƙaci na san waye ba na buɗe ƙofa. Ganin shi tsaye ya sa na sauke wata nannauyar ajiyar zuciya, sai kuma miskilancin ya motsa. Na ce daga ina? Ka canza ne, ba ka ce ba za ka ƙara zuwa ba? Au korata kike, to shi kenan bari na koma. Da sauri na ce ni ban ce ba, ai an ce baƙonka annabinka. Ka iya shigowa. Ya ce za ki ji da gulmarki, Hashim ku shigo. Na shimfiɗa musu tabarma suka zauna. Shi kuma ya zauna kan tabarma ta kusa da Shaddad yana shafa masa kai. Na kawo musu ruwa cikin jug na nemi kujera 'yar tsugunno na zauna. Na gaishe su suka amsa. Sai dai shi da ya kafe ni da ido yana kallo na. Duk da ba wuta sai hasken farin wata ya ce, ni ba za ki gaida ni ba? Na kalle shi irin hararar masoya na mai da kaina ƙasa. Ya ce shi ne na kira ki ɗazu wai kika ce ba ki gane ni ba. Shiru ne ban tanka ba. Ya ce ka gani ko Hashim ta gane ni. Sagir ya yi dariya, ƙila ba ta gane ka ɗin ba. Abubakar ya ce ba ni aron hankalinki nan. Shi ya sa na kwaso abokanaina don su zama shaida. Da farko ina son ki kuma ki ban amsa. Ta dago ta ce Abubakar ba na son ka, ba aibu ba ne don kin ce ba ki so na. In ya so sai son ki ya zama ajalina. Amma daga yau idan har kin ce kin ƙi amince min ba za ki ƙara ganina ba ko da cikin mafarki ne. Gabana ke faɗuwa na ce to ai ban ce ba na son ka ba. Hashim ya ce please Hafsa, magana ɗaya za mu yi tunda kina da hankali. Kin taɓa aure, bai kamata mu tsaya muna wasa da hankulan juna ba.
Abubakar ya ce, magana ɗaya ce malama, kina so na? Kalma ɗaya ce da Hashim ya faɗa ta ɗagan hankali. Wai na taɓa aure. Ina ma na taɓa auren? Ai da ba zan damu ba. Sam ban ji maganar da Abubakar yake min ba. Su duk sun ɗauka aure na yi na haihu. To tun kan na samu matsala gwara na rabu da shi. Sai dai son sa ya zama ajalina. Na ma rabu da iyayena ballantana shi. Tsawar da ya daka min ita ta dawo da ni daga tunanin da nake ya ce, kin maida ni ɗan iska ne ina magana kin min shiru. Hashim ya ce, ki yi magana mana Hafsa. Muryata ta soma rawa irin ta masu kuka. Lallai ina son ka har ba zan iya kwatanta son da nake maka ba. Domin son ka ya shige ni ne a lokacin da nake tunanin na haƙa dogon rami na saka so a ciki na rufe shi. Ina fatan kowa ya mutu ya huta, amma abin baƙin ciki sai da ya fito har ya zo ya kama ni. A bisa adalci Abubakar bai cancanta na zama matarka ba, matsayinka na kamili. Kada ka zo ka ji dalili ko ka matsa min na faɗa maka. Na kifa kaina a tsakanin cinyoyina ina kuka irin wanda yake sa jiki motsi. Gidan ya yi tsit, gidan shiru kamar ba mutane. Abubakar ya ce, malama ki natsu ki fidda mu daga tunani. Hashim ya ce, baiwar Allah ki natsu ki mana bayanin komai. Da kin san irin son da wannan bawan na Allah yake miki haƙiƙa da baki masa haka ba. Ni abokinsa ne kuma ɗan uwansa ne na jini. Mahaifina wan mahaifinsa ne. Tare muka taso kamar 'yan biyu. Ya san sirrina haka na san nashi. Tun da muke da shi ban taɓa jin ya ce yana son 'yan matan da suke nacin son sa ba. Na ƙosa na ganki mai sa'a. Na dube shi na ce ina son sa kuma ina matuƙar farin ciki a ce na samu mutum kamar Abubakar ya zama uban 'ya'yana. Amma kash! Amma kash me? Sagir ya ce, don Allah ki daure ki faɗa mana, insha Allahu za a samu mafita. Na miƙe tsaye, ba wai ka aure ni ba, da zarar ka ji matsalar sirri ne zan faɗa maku. Na yi shiru na ajiyar zuciya, cikin ƙudurin gaya masu. Amma ina so na gaya maka Abubakar ina son ka, kuma duk lokacin da ka tuno da ni ka tuna cewar na so ka. Zan ci gaba da son ka har ƙarshen rayuwata. Na kalli Hashim na ce, za ka so ɗan uwanka ya auri karuwa, wacce ta bar gidan iyayenta saboda cikin shegen da ta yi, ta shiga duniya tana zaman kanta? Abubakar ya miƙe zumbur ya ce cikin in'ina, wa kenan, kina nufin ke karuwa ce? Cikin shege kika yi kika haifi Shaddad? Na ce ƙwarai kuwa ciki na yi. Ban ankara ba na ji saukar mari wanda idanuwana suka daina gani na wucin gadi. Ya ce tur da haihuwarki, kin cuce ni da kika bar ni na faɗa son ki. Allah ya isa. Ya fice fu. Sagir da Hashim suka bi shi, Shaddad ya farka a gigice sakamakon kukan da na fasa. Na zauna ƙasa ragwab. Ya zo ya faɗo jikina muna kuka tare da ina faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi masibati wa aklifni khairan minha. Mun yi kuka ya ishe mu, amma har daga bisan Shaddad ya yi barci. Ni kuwa tuni zazzaɓi ya rufe ni, haka nan hawayen idanuwana bai ƙafe ba. Abin da nake tsoro kenan rabuwa da Abubakar. Ga shi nan kuwa. Ya Allah, ya ma aka yi na faɗa masa zancen a baibai. Kafin safe ko motsi na kasa yi don zazzaɓi da ciwon kai. Ga fuskata ta kumbura suntun saboda marin da Abubakar ya yi min, ga kuma kukan da na yi. Haka muka kwana gidan ko sakata ban iya samu na sa ba saboda azabar ciwo. Da asuba da ƙyar na iya tashi na yi alwala a zaune na yi sallah. Shaddad ma sallah kawai ya yi don ba zan iya yi masa wanka ba. Har 8 ina ƙudundune ban san me zai biyo baya ba. Shin Abubakar zai iya rabuwa da Hafsa ko Munir yana sane da cikin da ya yi wa Hafsat? Jikin Abubakar sai ɓari yake lokacin da suka shigo mota, shi da Hashim ne a baya yayin da Sagir ke tuƙi. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai na faɗa cikin jaraba. Dama Hafsa karuwa ce? Ya kifa kanshi a baya. Hashim ya ce, kwantar da hankalinka my bros, ka bi a hankali. Ya ce, Hashim daina cewa in bi a hankali. Ka dai san alƙawarin da na yi da su Lamiɗo kafin su yarda in aure ta. Kuma ko yanzu ina ƙarƙashin dokokin ne. Me kake zato in suka tashi bincike suka gano wannan matsalar? Sagir ya ce, amma sai dai in da ne ta yi karuwancin, yanzu dai bisa tarin alamu ba ta yin harkar. Abubakar ya ce, zazzaɓi nake ji fa, ku kai ni asibiti. Hashim ya ce, please Hamma, ka kwantar da hankalinka mana. Wane irin asibiti kuma? Ya ce, Sagir don Allah mu je, zazzaɓi nake ji. Sagir ya ce, na so mu je gurin Rahama, za mu ji gaskiyar magana. Abubakar ya ce, please ku daina min zancen ta, ba na son ta. Ba zan auri karuwa ba.
Zuwa wani lokaci bacci ya ɗauke shi. Suka je ofis ɗin likitan da amsa kiran shi. Bayan sun zauna ya dube su a natse ya ce ya shiga wata damuwa ne wacce lokaci ɗaya ta kumbura zuciyarsa, ko kuma ya tsorata. Ya ɗan saurara, kafin ya ci gaba da ce musu zai kwanta na ɗan kwanaki don kauce ma abin da zai biyo baya. Sannan dole ne ya kauce ma duk wani abu da ka iya tashin hankalinsa. Suka ce to insha Allahu za a kula. Suka dawo gurin shi suna ɗan tattauna maganar Hafsa. Sagir ya ce na yi zaton Hafsa ta yi haka ne don Abubakar ya rabu da ita. Hashim ya ce anya, ni kam ina ganin rabon ba za a kai mana bara gurbi a cikin zuri'a ba ne. Iyayenmu ba za su amince da wannan auren ba. Sagir ya ce amma Abubakar zai shiga wani hali in ka yi la'akari da matsanancin son da yake mata. Dube shi fa lokaci ƙanƙani yanda ya zama. Ba ka ganin zai iya mutuwa? Zai fi masa sauƙi in dai a kan ya auri karuwa ne, zuri'armu suna da tsauri. Auren shi nan shi ne na farko da za a yi auren bare, kuma in ya zo da matsala za su kafa shi hujja ga 'yan baya. Sagir ya ce haka ne. Kusan ƙarfe 11 saura Sagir ya je mota ya fito musu da dardumar sallah, sannan ya tafi, tare da cewa sai da safe. Kusan ƙarfe 4n dare Abubakar ya farka jikin shi laƙwas yake jin shi. Kansa da ƙirjinsa kuwa sun masa nauyi. Ya ɗora hannu a ƙirjinsa sam ba ya son tuno abin da ya faru ko kaɗan. Amma zuciyarsa ba za ta iya amincewa ba ko na sakan. A fili ya furta, "Hafsat, Hafsat, karuwa." Ya yi juyi ya kwanta a kan hannun damansa. Allah ya cire min sonta don ina da matuƙar kishi a kanta. Tabbas yana kishinta da yawa. Da ya tuno ta taɓa aure sai ya ji ƙuna a ransa. Ina ma shi ne mijinta na fari. To ashe ma ba haka ba ne, ita datti ce bola ce. Da kowane ƙazamin zai zo ya zuba shararsa. Tir, tir da shi ya aure ta. Ya sake juyawa. Tabbas na san cewa idan ina son abu ina yi masa so tamkar rai. Amma in na ga zai bani matsala ina haƙura da shi. Na san zuwa jibi zan ji ta fita daga raina. Da waɗannan tunane-tunanen ya jiyo ta da sallah daga masallacin da ke cikin asibitin. Ya kai hannu ya dafa kan Hashim, wanda ya jingina kansa bisa gadon yana barci a zaune kan kujera. Hashim ya buɗe ido Abubakar ya ce cikin Fulatanci, an kira sallah. Shi ma ya yunƙura zai tashi sai ya ji jiri yana ɗibar shi. Ya koma ya zauna. Bayan fitar Hashim da ƙyar ya lallaɓa ya tashi ya nufi toilet. Ruwa ya sakar ma jikin shi kafin ya yi alwala. Sallar ma a zaune ya yi ta don ba zai iya tsayuwa ba. Kafin ya idar zazzaɓi ya rufe shi. Da likitan ya shigo ya yi ta masifa mai yasa zai watsa ma jikin shi ruwan sanyi da safen nan. Lokacin da Sagir ya isa gida Rahama na zaune, don duk ta damu sun yi dare. Ya shigo jiki babu ƙwari. Ta dube shi, Hafsat ta ƙi ko? Ya zauna ya ce ɗauko min ruwa in sha. Ta kawo tare da tsiyaya masa a kofi ya sha. Sannan ya dube ta. Dama Hafsa ba 'yan uwanku ba ne? Ta ce me ka gani? Ya ce ta faɗa mana cewa ita karuwa ce zaman kanta take yi. Rahama ta zabga salati. Mai ya kai Hafsat yi wa kanta sharri? Ta riƙe haɓa cikin al'ajabi. Ya ce ga dai Abubakar can a gadon asibiti sakamakon furucin da ta yi. Rahama ta ce kuma? Ya ce to wai menene labarinta? Na san kin san komai, tunda ta yi wannan furucin yanzu ke kaɗai ce za ki wanke ta a gurin Abubakar. Domin an ce magana zarar bunu, in ta fito ta fito kenan. Rahama ta ce gobe za ka yarje min in je gidanta don mu yi magana. Idan ta bani izini to za ku ji komai. Ina zaton ta ce haka ne don ya rabu da ita. Sagir ya ce in ko sun rabu za su sha wahala. Don ita ko da ban sani ba yanzu haka tana cikin damuwa. Rahama ta shigo gidan. Sharat ta gani kan tabarma lamo da alama yunwa yake ji, ko kuma damuwa bai da lafiya. Ta ce yau babu makaranta ne ina antin taka? Ya ce tana ciki. Ganin halin da take ciki ya tsorata Rahama. Har ta ɗau waya ta kira Sagir ta ce ta tashi su tafi asibiti. Ta ce a'a ta bari mutuwa za ta yi. Amma ga amanar yaron ta nan. Ta ce in kin je Kaduna inda na faɗa miki lokacin da nake ba ki labarina, za ki sami iyayena, ko da ba ki same su ba ki ce su yafe min. Ki nuna musu ɗana shi ma ya san dangina. Rahama ta ce haba Hafsi, ki tashi wannan ba ciwon mutuwa ba ne, ciwon son Abubakar ne, kuma insha Allahu za ki same shi. Ta fita. Sagir ka zo ka yi mata magana. Da ƙyar ta yarda ta bi su saboda magiyar da Sagir ke yi mata. Asibitin da yake suka gaita. Likita ya duba ni wai ni ma zuciyata ta motsa, kuma jinina ya hau. Daga nan Sagir ya tafi ɗakin da Abubakar ke kwance ya samu Hashim na waya, shi kuma yana kwance. Ya ba Hashim hannu suka gaisa.
Sannan ya nufi gun Abubakar ya ba shi hannu shi ma suka gaisa, duk da cewa Abubakar ɗin da ƙyar yake magana. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.